Sai da muka ɗauki minti kusan 2 kafin na saci kallonsa yana shan custard ɗin da na kawo mishi. Sai na ce cikin sanyin murya, "Shi kenan na tafi?" Ya ce, "A'a, akwai maganar da nake so mu yi na zancen aure. Batul, gaskiya ni maganar da na faɗa jiya ina kanta, domin da gaske nake zan aure ki. Shi yasa na zo yanzu na ji ta bakinki, in kin amince sai a yi maganar auren." Murmushi ne na ce, "Ni babu abin da zan ce sai in su Abba da Hajiya sun amince." Batula, abin da ke zuciyarki nake so ki faɗa mini, idan na yi miki ki faɗa mini, idan kuma akwai wanda kike so daban ki faɗa sai a yi maganar aure kawai, don ba na so ki ƙara ɓata lokaci ba ki yi aure ba, tunda shi ne burin mahaifinki. Sai da na sauke ajiyar zuciya, domin gaskiya in na ce Namir bai yi mini ba na yi ƙarya, don sosai nake hango rashin dacewar mu saboda ya fi ƙarfina, gashi matashi kyakkyawa ɗan babban gida, kuma shi ma da kuɗinsa irin dai wanda mata suke rububinsa. Ni dai ban da kyau da nake da shi ban ga wani quality na a zo a gani ba sai tarin talauci da rashin ‘yanci. Maganar sai katse mini tunani da ya ce, "Ki yi magana, ki yi magana mana, kin yi shiru, ko dai ban yi miki ba ne?" Kawai na ce ba haka nake nufi ba. Ni dai ka nemi amincewarsa Abba, in sun yarda wallahi ni ma na amince. Kallo na ya ce, "Kin tabbatar?" Na ce eh, na faɗa a kunyace. Ina ƙara sunne kai na ƙasa tare da murmushi. Na tabbatar hakan da ya gani zai aminta da na amince mishi, sai ya ce mini shi kenan na tafi, na miƙe da sauri na wuce. Na tabbatar ko da ban juya ba na san raka ni da kallo yake, don jikina ya bani haka. Ina shiga ɗakina na samu wayata tana ƙara, da sauri na ƙarasa na ɗauka, sai na ga Baba Sale ne ke kira na. Na ɗauki kiran na gaishe shi, ya amsa fuskarsa cikin walwala ya ɗaura da cewa, "Batula, na dawo na tadda labari mara daɗi, amma ina so ki ƙara haƙuri kuma kar ki yi fushi da mahaifinki. Ki ci gaba da yi masa addu'a akan Allah ya ganar da shi, ke kuma Allah ya miki albarka ya baki miji na gari." Na amsa da amin, idona yana kawo ƙwalla, sai na ji ya ɗaura da cewa, "Yanzu na gama waya da Alhaji Garba, ashe kina gidansa." Eh, yaronsa ne ya taimaka mini ya kawo ni gidansu, kuma sun ce za su riƙe ni amana. Haka ya mini bayani kuma na ji daɗi sosai, domin ban taɓa zaton akwai masu kuɗin da suke da irin zuciyarsa ba. Amma duk da haka Batula, naka naka ne, ba na so ki sakankance ki mance mahaifarki. Idan an kwana biyu ki riƙa zuwa kina ganin ahalinki. Insha Allah da zarar Ahmadu ya sauko zan kira ki ki dawo gida, don hankalina zai fi kwanciya da haka. Na ce, "To baba, na gode, Allah ya saka da alkhairi." Amin, kana muka yi sallama ya kashe wayar. Na koma bakin gadona na zauna ina nazarin maganar Baba Sale. Tabbas gaskiya ya faɗa, don da uba ake ado, dole ne da ahalina zan yi takama, don haka nake ganin gwara na yi aure na huta. Na san hakan zai saka baba ya sauko ya daina fushi da ni. Na sauke ajiyar zuciya na tuɓe kaya na shiga wanka. Sai da aka kwana 5 da magana da na da Namir ban sake saka shi a ido ba, kwatsam bayan sallar isha'i sai Hajiya ta shigo ta sanar da ni Abba yana kira na. Da sauri na miƙe na bi bayanta, sai na ga mun isa asalin falon shi. Muna shiga na ga Namir yana zaune a kafet, Abba kuma yana kushin. Hajiya ta zauna gefen shi, sai ni ma na zauna a kafet na gaishe shi. Ya amsa fuska a sake, kana ya dube ni yana cewa, "Batula, goben Allah ya kai mu za ki koma gidanku, don mun yi magana da babanki ɗazu. Ya ce yana so ki koma can saboda a yi bikinki da komai a gidanku. In an ɗaura sai a da ki nan kafin Namir ya gama nashi hidimar." To na ce a can ƙasan maƙoshi na, ban iya cewa komai bai ɗaura da cewa, "Kwana 2 da ya wuce Namir ya zo mini da maganar ki, kuma ya yi mini bayanan da suka gamsar da ni har na amince. Amma duk da haka ina so na ji ta bakinki. Kin amince da auren? Kar mu zo mu yi miki dole." Na amince, na faɗa cikin sauri kamar an fusgo shi daga bakina. Alhamdulillah.
Ɗazu Namir ya kai ni har gidanku na gana da babanki Sale da kuma mahaifinki, kuma sun bani aurenki. Don haka mun ba da sadaki da kuɗin komai a dunƙule 200,000. Ranar Juma'a mai zuwa insha Allah za a ɗaura auren, kuma ana ɗaurawa da ke za mu dawo nan gida. In Namir ya gama shirinsa sai ki tare a gidansa. Kuma maganar kayan ɗaki na faɗa musu kar su wahalar da kansu, ni zan yi miki komai. Domin ke ma 'yata ce, ga 300,000 Hajiya za ta baki. In za ki tafi sai ke ma ki je ki naki shirye-shiryen. Hawayen farin ciki na ji yana sauka a kunci na wanda ban yi zato ba. Na ɓoye kaina ƙasa ina koro musu godiya da fatan alkhairi. Hajiya ta ce, Batula, ki daina wannan godiyar, abin da mu iyayenki ya dace mu yi miki kenan. Allah ya sa albarka a wannan auren. Ni dai Namir babu abin da zan dinga tuna maka sai dai ka riƙe ta amana, ka sanya ta farin ciki, ka mantar da ita wahalar da ta sha a baya. Allah ya yi dan Allah kuma ka yi adalci a tsakaninsu. Insha Allah Hajiya ba zan baki kunya ba, na yi alƙawarin riƙe ta amana. To Allah ya muku albarka ya sa alkhairi, cewar Abba, sai muka amsa da amin. Kana ya ce ya sallame ni na tashi na fito. Ina jin wani zumuɗi kamar wannan shine aurena na fari. Sosai na ji damuwa da ƙuncin da yake mana a zuciyata ya yaye. Haka na shiga ɗakina na faɗa kan gado ina fidda wani irin murmushi mai sauti. Lallai na ƙara tabbatar da mai haƙuri shi ke da riba. Duk wanda ka ga ya yi haƙuri bai samu nasara ba to haƙurin ne ya yi kaɗan. Ni dai gana haƙurina ya dafa mini dutse ina gab da shan romansa. Sai da muka
Abba sai da ya wa Namir nasiha sosai ya jawo hankalinsa akan kula da ibada da addu'a. Kafin daga bisani ya sallame shi ya fito zuwa babban falo. A nan Hajiya ta same shi ta zauna tana cewa banda rikicin Safina da muke gudu. Da ka sanar da ita da wuri ta sani. Hajiya ai ko da an ɓoye mata ita ta so a yi mata haka tunda halinta ya jawo haka. Dama na jira ki fito ne mu yi maganar lefe, kuma ina so in an ɗaura aure Juma'a ta tare ranar Lahadi. Hajiya ta ce bai yi wuri ba kuwa? Ina ganin tunda auren ya zo a gaggauce gwara ta tare Juma'a ta samu wato sati guda da ɗaura auren. Kaga za mu samu mu haɗa lefe a hankali kafin zuwan ranar. Na so ma mu je Dubai mu samo wasu kayan amma lokaci ya zo a ƙure, amma nan ma za mu yi komai tunda muna da manyan shaguna da tsadaddun kaya. Namir ya ce to shi kenan hakan yayi, zan tura miki kuɗin zuwa gobe idan Allah ya kai mu ta akawun ɗinki sai a fara siyayya. To ya batun Safina na kayan faɗar kishiya? Ya ce kuɗi zan tura mata ita ma ta siya abin da take so. Kin san halinta za ta iya cewa abin da aka siya mata ba su yi mata ba. Ai kwa sanin hali ya fi sanin kama, sai ka tura mata kuɗin don mu samu maslaha. Yanzu ma dalilin ƙawarta ta haihu shi ya sa na samu hankalinta baya kaina, ba ta gano komai ba. Kin san ta da iya bin diddigin abu. Allah ya sanyaya mata zuciya ya sa ta rage wannan mugun kishi. Ni wallahi Batul nake ji ma kar ta zo ta hana baiwar Allah sakat, ko dai za ka raba masa gida ne. Namir ya ce insha Allah ba ta isa ba don ni ma ba zan zuba ido ba, zan riƙa tsawatarwa, kuma ni na fi son haɗa iyalina guri ɗaya. Allah ya haɗe kansu ya kaɗe fitina, cewar Hajiya. Namir ya amsa da amin ya mata sallama ya wuce zuwa gidansa. Tun bayan da ya samu Batul ta amince masa ya fara shirinsa na a hankali, kuma yana yin abinsa cikin sirri don kar Safina ta gano shi. Murnar da ya yi ma haihuwar Kubura ya ɗauke mata hankali saboda aiki aka yi mata, an kuma ɗaga suna sai Juma'a mai zuwa wanda ya kama ranar ɗaurin aurensa. To kullum in ta fita sai dare take dawowa, tana cin gidan mai jego suna tsara bikin ƙarya da za su yi don har anko suka fitar wanda za su saka a ranar bikin sunan. Haka kuma bikin Jamila da za a yi nan da sati 3 mai zuwa.
To gaba ɗaya sun yi busy na shirye-shiryen shagulgulan da zai wakana a sunan Kubura da kuma na bikin Jamila. Shi ya sa hankalinta sam baya kan Namir, don kusan yana riga ta dawowa gida, shi ya sa ba ta damunsa da yawan ƙorafi wanda ta saba yi mishi. Yanzu abin da yake so ya yi mata shine ya yi hacking account ɗinta na WhatsApp, don bai manta bin diddigin layinsa da chatting ɗinsa da take yi ba. Musamman ya sayi ƙaramar wayar Android da sabon layi don aiwatar da abin da ya niyya. Yana shiga falo ya samu ba kowa, amma ga TV a kunne, alamar tana nan, sai ya zauna a cushion, ga kuma wayarta a kan center table. Murmushi ya ɗauko wayar cire ta a key don ya san password ɗinta, sai ya ɗauki wayar da ya siya ya shiga WhatsApp ya saka namba ɗin Safina. A nan take suka tura da sabon code ɗinta. Message ɗin wayarta ya ɗauka ya saka a wayar da ya buɗe sabon WhatsApp da namba ɗinta. Nan take WhatsApp ɗinta ya dawo nashi, ya saurin goge code ɗin da komai, ya mayar mata da wayarta, ya bar wayarsa a kan data. Saƙo sai shigowa suke yi. Ya miƙe ya shige ɗakinsa da ke nan falo, wanda ya yanke shawarar ya bar wa Batul ta zauna a ciki. Ya ɓoye waccan wayar a cikin kayansa kuma bai kashe datar ba, ya dai saka shi a silent. Sai ya yi wanka ya kimtsa ya saka ƙananan kaya ya fito falo. Nan ya same ta sai buga tsaki take tana danne-danne a wayar. Namir ya zauna gefenta yana dubanta. Lafiya sai tsaki kike, me ya faru? Ta ce wani mara mutunci ne hacking ɗin account ɗina na WhatsApp. Gashi ƙiri-ƙiri ya ƙi. Suna gaya min wani na amfani da shi. Allah ya kyauta. Namir ya faɗa, kin san mutane yanzu sai a hankali, sai su yi amfani da wannan damar su riƙa roƙar mutanen ki kuɗi ko su nemi kwashe miki kuɗin account, tunda da namba ake miki alert, gashi kuma ƙila sun san ke ma'aikaciyar banki ce. Ina ganin gwara ki sauri ki gyara kafin su yi miki aika-aika. To ya zan yi? Ka ga fa cewa suke wani na amfani da shi. Sun ce na tura musu ƙorafi, sun ce sai nan da kwana 2 za su dawo min da shi. Ai na shiga uku in suka kwashe kuɗina. Kawai dai zan kira su na musu ƙorafi su gyara min da wuri. Ya ce da ya fi, Allah ya kyauta gaba. Ya masu jego, baki leƙo su ba? Ta ce ban je ba, gidanmu na tafi. Ka san mom za ta yi tafiya zuwa Azare, na je mu yi sallama. Za ta jima kenan? Ta ce a kwana 3 za ta yi ta dawo, tare da Abdul za ta je. To Allah ya dawo da su lafiya. Ni ma na manta Hajiya ta ce za ta yi tafiya da Abdul, sai yanzu abin ya faɗo mini. Amma in sun dawo ina ga sai ki ɗauko shi ya je ya kwana musu biyu tunda suna hutun makaranta. Ba inda zai je, Hajiya ma dai ta fiye iya yi, ta yi tafiyarta ita kaɗai ma, dole sai ta raba Abdul da gidanmu. Safina mahaifiyata ce fa, ta ya za ki riƙa faɗar magana irin haka? Yadda za ta yi iko da ni, haka za ta yi iko da abin da na haifa. Tunda ba uwata ba ce ai da sauƙi, kuma ita ma ba ta yi mini karar ta haife ni ba. Allah ya baki haƙuri, yadda kike so haka za a yi, ni ba na son kina ɓata ranki a banza a wofi. Ta ce to ai kai ni daga magana sai ka mayar da shi wani iri. Ya ce to ki yi haƙuri, yanzu tashi za ki yi ki haɗa mini tea na sha, sai ki zo mu leƙa garin masoya, don gaskiya ina so ki sama wa Abdul gani ko ƙanwa. Ban shirya ba, ba yanzu ba. Namir ya ce wai ke ba kya ganin yadda ƙawarki ke haihuwa abin sha'awa? Ita ka ce ni kuma daban, ra'ayin kowa da irin nashi. Ni gaba ɗaya ma yau raina a ɓace yake, ka gane, saboda hacking ɗin account ɗina da aka yi. Kawai kowa ya kwana a ɗakinsa, bana so ka yi ta nanikata sai ka ce ka samu baiwa. Namir ya ce Allah ya wuce zuciyar Gimbiya. Namir ya faɗa yana miƙewa ya wuce ɗakinsa ba tare da ya kuma cewa komai ba. Safina da ido ta raka shi har ya shige ciki ya rufe ƙofa. Ta saki guntun tsaki ta miƙe tare da wayarta ta haura sama. Sai da aka kwana 2 kafin Namir ya goge WhatsApp ɗin da ya yi hacking account ɗin Safina, kuma bai buɗe mata chat ba don sirrinta ne, kuma baya so ya ma ga abin da zai ɓata mishi rai Ko ya kawo zargi. Shi dai burinsa ya biya don ya lalata mata WhatsApp, ba yadda za ta yi ta ci gaba da bin diddiginsa. Sannan yanzu ya tsaurara tsaro a wayarsa, ya sauya sabon code a duka wayarsa biyu, kuma baya taɓa barinsu inda take. Sosai yake kafa-kafa da ita akan kar ta riƙa shiga sirrinsa, kuma duk bayan kwanaki yake duba code ɗin. Da in ana bibiyar layin mutum ya yi sa'a ba a binsa, hakan ya samar masa da natsuwa sosai. Don dama Safina ita ce matsalar, kuma yanzu ya samu hankalinta baya jikinta saboda shagalin da ke gabanta. Sannan da sabon layinsa yake waya da Batul saboda tsaro. Ta yau nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah. Bisalam, mu kwana lafiya.